Littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafi na huɗu. Momi ita da mahaifiyar Habib ne suka shiga kasuwa, kaya kala-kala suka yi musu abubuwa da sauransu, inda suka haɗa lefe na gani na faɗa. Da dai sun so su je Dubai ne. Ashraf ne ya hana su, ya ce shi bai ga wani abin da za a saya da za a hana za a rasa a nan ƙasar ba da sai an je wata ƙasa. Kayan nan dai kam an yi komai, naira ta gurzu, sai dai wannan fa ba komai ba ne akan irin ɗimbin kuɗin da Ashraf yake da su. Alhamdulillah, in ba na manta ba a littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, yanzu a littafi na huɗu, Zuciya, littafin Ayusha Muhammad, nake cewa a yi sauraro lafiya a cikin littafi na huɗu, babi na ɗaya. An ba wa Nafi ɗaki a cikin 'yan ajinsu, gaishe su ta dinga yi don ita a gunta haka shine daidai. Dariya suka yi mata, jin hausar ta ne sa suka san ba Fulatana ce ita. Ɗaya daga cikin su wacce kana ganin ta kaga wayayya ta tana kwance saman gadonta. Sanye take da bes da wando, ta zuro kai ta ce, lallai da alama mun samu 'yar kwana. Dariya suka kwashe da shi, wata ta ce, haka ne kam Feri, ashe dai kin gano. Da alama kam ba komai kan ɗin, sai dai kawai sai an yi abin da ya kamata. Tana faɗa tana kallon tilin kayan provision ɗin da Nafi ta zo da shi, ta ce wannan daga gani kuɗin gwamnati kawai suka samu. Nafi kuwa suna tana jin su dariya suka ƙarasawa. Tana nan a tsaye idanunta suka fara kai kawo suna abubuwa suka fara kawo ruwa. Wacce ta dafa ta ne ta ce, ki shigo da kayanki ki zauna, gadon da ke kallon wannan na Feri shine naki. Nafi ta ɗaga kai alamar to, sannan ta shiga da kayanta. Daga ganin yadda suke mata kallon wulakanci ya san hakan ya sa ta san ba za ta ji daɗin wannan zaman nasu ba. To sai dai kuma yaya za ta yi? Ni dai ɗan Hamza sai dai in ce ta yi haƙuri. Tana gama jera kayanta aka turo wata yarinya ta tafi da ita, ta fito karatu ƙarfe 2 ta yi. Nafi ta yi mamakin ganin ai yau ta zo, sai dai ina babu yadda za ta iya, sallah kawai ta fita ta je domin a yi abin da za a yi, domin yadda ta ga sun manna mata hauka da gulmanta da matsala kawai ta fita. Gaisuwa da jinjinan ban girma a gare ku masoyan arziki, soyayyar ku ta daban take a cikin raina, kana kuma ina gaida duk masoyana tare da mutanen group, da fatan Allah ya haɗa mu a Darussalam cikin kwanciyar hankali. Farko kenan daga cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa. Don haka nake cewa mu je zuwa a babi na ɗaya cikin littafi na huɗu. To alhamdulillah, mu je zuwa a littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa. Littafi na huɗu, babi na ɗaya, inda mun tsaya inda za a fara koyar da Nafi karatu a littafin da ya gabata. Sun fara daga kan karatunsu, kan karatun farko wato English alphabet. Nafi dai tana zaune ne ta dake sosai tana ganin yadda ake yi. Kana tana fahimtar abin da ake koya mata. Da misalin ƙarfe 5 sannan matar da take koyar da ita ta ce, to yanzu za mu tashi, sai gobewar haka a daidai wannan lokaci za mu sake zama. A galabaice Nafi ta dawo hostel ɗinta, duk yunwa ya ishe ta. Babu kowa a ɗakin, hakan ya sa ta ji daɗin zama a ɗakin. Complex ta haɗa ta zauna ta sha, jin cikinta ya ɗauka ne ta je ta yi alwala ta yi sallar la'asar. Tana zaune kan sallaya tana ƙara tusa karatun da aka yi mata, ta fara jin daɗi ba kaɗan ba. Ana cikin haka ne sai ga 'yan ɗakin sun dawo, nan suka yi mata wani irin kallo. Feri ne ta kalle ta tare da cewar, wato ke kina nan a zaune, mu kuma an samu wankin toilet ko? Nafi ta kalle ta ta ce, ban sani ba ne ai. Wacce ta dafa ta ɗazun nan yanzu ma ita ta dafa ta ta ce, haba Feri, ta ya za a yi yarinya ta zo yau yau ɗin nan amma ki ce sai ta yi aiki? Feri ta kalle ta cikin kuluwa ta ce, ke da Allah Jibiya, ba na son iskanci, me ne naki a ciki? Da ke nake magana ne? Wacce aka kira da Jibiya tana cikin faɗa ta ce, ba da ke nake ba, amma haƙƙina ne na faɗa miki gaskiya, sannan ko yanzu kika ƙara abin da bai dace ba dole zan faɗa miki gaskiya, ko da kuwa zaki ji haushi na ne. Tsaki ta ja tana kai maganan nan nata, sannan ta yi waje a zuciya. Feri ta bi ta da harara ta ce, yarinyar nan ta gama raina ne wallahi. Ita kan Nafi tana zaune jikinta ya sanyi, babu abin da ta tsana a rayuwa irin ta ga ana yin faɗa a kanta. Miƙewa ta yi ta kalli Feri ta ce, to da Allah ki haƙuri, sannan ta yi waje inda ta ga wancan ta fita. Ga mamakin ta sai ta ganta a zaune cikin mutane suna ta hira da dariya. Nafi ta ƙarisa inda suke tare da miƙa musu hannu. Jibiya ta ɗago ta kalle ta sannan ta ce, Allah sarki, ni kwaman ya aka yi ne? Nafi ta ɗan motsa baki alamar tana Tana son magana. Ganin haka yasa ta miƙe ta zo kusa da ita, ta kalle ta tace, "Ban ji daɗi ba daga zuwa na kun fara faɗa a kaina, don Allah ki haƙuri." Jibiya ta yi dariya sannan ta kama hannun Nafi ta zauna kusa da ita ta ce, "To kar ki damu da wannan. Fere da kika ganta nan yaya ta ce, ubanmu ɗaya da ita. In dai irin wannan faɗan ne, ni da ita mun saba." Nafi ta kalle ta cike da mamaki ta ce, "Ayya, to ai ban sani ba." Hannu ta miƙa mata alamar su yi musabaha tare da cewa, "Sunana Aisha Ismail." Nafisa ta yi murmushi sannan ta miƙa mata hannu, ita ma ta ce, "Sunana Nafisa, Nafisa Abubakar." Murmushi suka yi ma junansu. Jibiya ta kalle ta ta ce, "A Kano kike da zama ko?" Ta ce, "Eh." Ta ji daɗin hakan. Da fara'ar ta ta ce, "Haka ne kam." Nafi ta yi murmushi. Jibiya ta ce, "To kar ki damu, da farko dai ina so ki sani Farida sunanta, amma ana ce mata Feri kamar yadda kika ji ana faɗa. A ido ne take haka, amma a zuciyarta sam tana da sauƙin kai." Nafi dai murmushi kawai ta yi sannan ta ce, "To shikenan, ba damuwa." Suna nan a zaune suna hira, tana janta da hira daga can har magariba ta yi. Suka je suka yi alwala suka tafi masallaci. Washe gari bayan sun shirya ne da safe suka fito aji dukkaninsu 'yan ɗakin. Nafi dai an shiga cikin uniform, babu laifi, ta yi kyau ɗagwas da ita abinta. Suna shiga aji malamin maths ya fara shigowa. Ita kam Nafi kawai dai iyakacin ta kallo duk abin da ake yi, duk malamin da ya shigo, domin ko kaɗan ba ta fahimtar abin da ake bayani a karatu, sai dai ta kalli malami ko kuma ta kalli allo. Haka malamai suka yi ta fita suna shiga, suka yi ta fita suna shiga har aka tashi. Ita dai ta san akwai ɗumama, kawai dai ta zanna ta ɗumama benci ne. Wannan takaitacce kenan farko na shigan Nafi aji. To a can gida ko wani mugun kallo Ashraf ya yi wa matarka, ya yi ma wata kawar Anisa. Da sauri ta kalli Anisa a tsorace. Anisa ta kalle shi ta ce, "Hubbi, me kake nufi? Event din ne baka buƙata ko kuma me? Haba dan Allah." Ashraf ya kalle ta ya ce, "Ani, kanki ɗaya kuwa? Biki ƙwaya ɗaya shine kike neman yin event har kusan kala 10, sannan kuma kina min wani magana a ciki, kuma kina so na halarci kashi 8 akan me, bisa wani dalili?" Anisa ta kalle shi da kyau ta ce, "Ban gane akan me ba." Ya ɗan rufe ido kaɗan sannan ya ce, "Tambayar ki nake, ke ma kina tambaya na akan me zan je." Ƙawar Anisa ta daure ta ce, "Ashraf," amma kallon da ya mata ne ta ga wani irin yanayi, haka yasa ta ja bakinta ta tsuke ta yi ɗib. Anisa rai a ɓace ta ce, "Yaya, me yasa kake mini haka ne?" Murmushi ya mata sannan ya ce, "Me kuma na yi yanzu?" Anisa ta kafe shi da ido, ranta duk ya gama ɓace, ta daure ta ce, "Ka taɓa jin ko ka taɓa ganin inda mijin da ya ce da matar shi wadda zai aura me zai je ya agun bikinsu?" Ashraf ya ɗan ɗaga kafaɗa kaɗan tare da ɗaukan wayan sai ya fara dannawa, can kuma sai ya ce, "To kowa da irin tasa zuciyar. Sannan dama ai namiji aka sani da yin ƙyale-ƙyale, ƙyale-ƙyalen biki, ko kuma na mace aka sani da yi." Anisa idanunta na kan nasa wadda ya kai ƙololuwa zuciyarta wurin ɓace, ta buɗe baki za ta yi magana sai ta ga ya ɗauki waya ya kira wata namba, sannan ta ga ya miƙe ciki sauri ya yi ɗaki. Idanu ta bi shi da shi sannan ta yi waje fu, ƙawarta ta biyo bayanta. Ɗakin Umma ta shiga da gudu babu ko sallama. Umma na zaune takaicin abin tana cikin cin abinci. Anisa ta faɗo kanta ta sa kuka. Nan Umma duk ta bi ta ruɗe, hankalinta ya tashi, ta fara tambayar ta abin da ke faruwa. Ƙawarta ta ce, "Ke haƙuri mana Umma." Ƙawar Anisa ne ta sanarwa Umma komai. Ran Umma ya ɓace, ta kalli Anisa rai a ɓace ta ce, "Akan hakan shine kike kuka? Na sha ma faɗa kika faɗa miki yake cire san wannan abubuwan a san ranki ko kuma batun kuɗi kawai shikenan, ba sai ki ƙyale shi ba. Ai na ga alama sam kin kasa fahimta ta." Anisa cikin kuka ta ce, "Umma, ta ya za a yi na faɗa ma friends ɗina zancen event ɗina sannan kuma a ce wai ba zai je ba?" Umma ta shafa kanta tare da kama hannunta suka shige ɗaki. Bakin gado suka zauna. Umma ta kalle ta tace, "Ki rage abubuwa da zaki nan. Waɗannan abubuwa da kika shirya har guda 10 sun yi yawa, ki dawo da su zuwa 7. A wannan lokacin ki bar Ashraf ya samu damar abin da yake buƙata. Kar ki kuskura ki bata masa rai zuwa lokacin da zai aure ki, sai ki amshi wasiyar mahaifinsa." Ta kalli Umma sai dai bata ce mata komai ba. Umma ta ci gaba da cewa, "Duk sanda kika samu kansa kin san ya gama mutuwa akan ki, to.
A lokacin ne za ki samu dama sai ya bar wa yayanki kamfanin nan. Anisa da mamaki ta ce, "Umma, ta yaya zan so mijina ya bar ma yayana kamfanin mahaifinsa?" Umma ta yi tsaki na kuluwa ta ce, "Anisa, ke yarinya ce, ba za ki fahimci me ake nufi ba. A lokacin da Ashraf ya amshi aikinsa, dukiya da aiki duk sun fara mai yawa. Kina tunanin zai samu lokacin ki ne?" Anisa ta girgiza kai. Umma ta dafa ta ta ce, "To ki yi tunani da kyau, Anisa. A haka ma mutumin nan ba aiki yake ba, baya ganin wani da daraja, bare kuma kun yi aure. Yana ganin ki shi kenan, yana da iko da ke, sai abin da ya yi." Anisa ta yi shiru sai da Umma ta tabbatar kalaman nan sun ratsa Anisa sosai, sannan ta ce, "Shikenan, na bar ki ki tunani." Anisa ta yi shiru tana tunani kala kala, da wulakancin da Ashraf yake mata duk suka fara dawowa a zuciyarta. Kwanciya ta yi akan gado, zuciyarta na mata sake-sake, ta fara ɗaukar huɗu bandi. A can gefe guda kuwa a makaranta, yau da satin Nafi satin ta ɗaya a makaranta, har a wannan lokaci ita dai ba ta fahimtar me ake a aji, sai dai tana ƙoƙari sosai a gun karatun da ake koya mata. Yau dai da aka kawo musu wani sabon malami na kwamfuta, bayan ya yi introducing ɗin kansa ne ya fara tashin mutane one by one don tabbatar da abin da suka sani a gun wancan malamin nasu. "Ke, tashi." Abin da na fita ji malamin ya faɗa kenan. Idanun nan nasa na kanta a tsorace. Na fita kalle shi, sai da ya ƙara ce mata ta tashi kafin ta miƙe, jikinta ya fara rawa. Malamin ya kalle ta ya ce, "Listen, ki faɗa mana kwamfuta kala nawa ne, daga ciki ki faɗa mana kala uku." Na fita zaro ido cike da tsoro. Yan aji kam gani suka yi babu wanda ya samu sauƙin tambaya irin tata. Shiru ta sai wasa da hannunta da ta shiga ya zufa ya keto mata cikin jikinta. Malamin na ran shi ya ɓaci ba kaɗan ba, gani yake kamar ma ya mata tambayar da yara za su iya amsa, ta ya za a yi ta gagara amsa tambayar nan tana JS3? Ran shi ya ɓace, ya ce ta fita aji. Ya faɗi haka tare da nuna mata hanyar waje. Bata san me ya ce ba, sai dai ganin da ya nuna hanya da hannunsa nesa ta haɗa hannayenta biyu tana ba shi haƙuri. Dariya yan aji suka yi. Ran malam ya ƙara ɓaci ganin ta ƙi fita. A zuciya ya ɗauki bulala ya fara zabga mata. Ta da ku ba kaɗan ba, sannan ce ya bata nan da sati ɗaya zai kira ta a gaban kilas ya mata tambayoyi, in ta kuskura ta faɗi to wallahi ba shakka sai ya tayi da na sani ba kaɗan ba. Nafi kam zama kawai tai tana hawaye. Allah sarki ne kaina ɗan Hamza, ganin halin da Nafi take ciki ne yasa sai na ji wani irin yanayi, hannuna ya fara rawa, wadda hakan ya sa na kasa ci gaba da karatun nan. Nake cewa a yi mini uzuri na wasu 'yan lokuta kaɗan, zan dawo domin ci gaba da labarin. Muna nan a cikin littafin Zuciya, littafi na huɗu, babi na ɗaya. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci, da fatan bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana su. A gefe guda kuwa Nafi ta kasance tana kwance a kan gado, babu shakka ta ji zafin dukan da aka yi mata sosai. Ita kaɗai ce a ɗakin, tana kwance Feri ta shigo, kasancewar ba magana take mata ba yasa Nafi ta ce, "Sannu da dawowa." Kallon ta Feri ta mata, yau ba kamar yadda ta saba mata ba ne, wato kallon banzan da ta saba mata yau ba haka ba ne. Cikin mutunci ta kalle ta. Nafi ta yi murmushi ta gyara kwanciyar ta. Feri ta ce, "Nafi, ya aka kika kasa ba da amsa ɗazu? Nafi, bai dace a ce da kanki kin kaskantar da kanki haka ba." Nafi ta miƙe ta zauna, sannan ta kalle ta fiska cike da farin ciki ta ce, "Ban san amsar da zan bashi ba." Feri ta shiga cire kayanta tare da cewa, "To in dai haka ne, lokaci yayi da zaki koma gun malamai. Ya kamata ki samu Jibiya ta koya miki tun kafin a gama raina miki, kin ji ko?" Nafi ta jinjina kai cikin farin ciki ta ce, "Na gode sosai, Feri." Ta harare ta ta ce, "Kar ki tunanin son ki nake yi, a'a, ba haka ba ne. Bana kawa da wacce bata kile har can ba, bana kawa da mara kwalliya, bana kuma kawa da mara aji." Na fita sauko daga sama ta ce, "Feri, ni dai kin burge ni ba kaɗan ba wallahi, duk da ke ba kula ni kike ba, ina son tsarin ki, yana burge ni." Ta ɗaura tawul sannan ta shige ta yi abin da yake damunta. Ba abin da ke ɓata mata rai ma irin mata irin ku, sam ba abin a ce wani abu ba ne ba ku kwalliya. Yanzu kamar ke duk inda mutum zai miki, ban taɓa je kin ɗaga masa murya ba. Komai sai dai ki bada haƙuri, ke ba dutse ba. Ta ja tsaki kawai sannan ta ɗauki kwandon wankan ta yi waje. Na fita bita da kallo, ba shakka abin da ta faɗa gaskiya ne, to amma ya za ta bayan haka halinta yake. A satin nan kuwa Nafi sai da ta rame tsabar karatu kala biyu, ga na lesson ɗin da ake mata, ga na kwamfuta. A wannan zaman karatun ne Jibiya ta koya mata, a nan ne ta fahimci ba ta yi wani karatu ba, ganin duk yadda ta so ta yi pronouncing ɗin kalmomin nan abin ya gagara. Sai dai hakan ya sa.
Ta ƙara tausaya wa Nafi ba kaɗan ba, sannan ta jajirce wajen ƙara koya mata abubuwa. To a halin yanzu dai kan tana kan koya mata, suna magana sama-sama da Feri. Sati ɗaya dai yana cika, malam ya kira Nafi gaban blackboard, ya shiga zuba mata tambaya. Tambaya biyar ya mata, da ƙyar Nafi ta amsa biyu. Wannan dalili ne sa malam ya yanke mata hukunci akan ta dawo kusa da Feri ta zauna, sannan duk ƙarshen sati 2 zai dinga yi mata tambaya. Nafi kam dai ba kaɗan ba ta wahala, inda kuma sai da ta ƙara ramewa saboda zafin karatu da take samu ta kowane ɓangare, ga lesson ga kuma inda ake ƙara koya mata. Bata samu daman tunanin gida ko kuma wani abu ba, sai dai ta rasa dalilin da duk lokacin da ta ga ta tashi daga bacci zuciyarta sai ta rage mata kwana ɗaya akan wani kwanakin bikin Ashraf. Allah sarki. A can garin Kano kuwa an kai lefe, sannan ana ta hidimomin biki, sai dai sam Ashraf abin nan baya gaban shi. Tabbas ya san a ransa yana son Anisa, sai dai baya jin zai farin ciki game da wannan aure. Ita kaɗai take kiɗanta take rawanta, duk ɗinkunan nan sai dai Habib ne kawai ta samu suka je suka siyo. Sam Ashraf baya walwala bare farin ciki da wannan aure. Duk yanda Anisa ta so daurewa kar ta nuna masa haushinta, sai da ta kasa ta masa magana. Duk da dai ta samu maganan ɗin kanta abin yake komawa, ƙarshe sai ta zo tana ba da haƙuri. Gida dai ya fara taruwa da mutane. Little kam dai sai rawar kai take yi. Ɗinki kala ɗaya ɗaya har kala 10 aka yi na anko ta yi musu. A nan kuma Kano Nafi ma an mata kala 5. Mu kam dai mutane kan ba a cewa komai sai murna gunsu umma. Yau dai saura sati 2 a fara hidimomin biki. Momi ne ta kira Ashraf zuwa falo. Bayan ya zauna ne ta kalle shi cike da damuwa tare da tattara hankalinta a kansa ta ce, Ashraf, yau saura sati 2 a daura maka aure da yar uwanka. Kana kansa na ƙasa bai ce mata komai ba, yana sauraron sa. Ta ce, Muhammad. Ɗagowa ya cike da mamaki domin bai taɓa ji a rayuwa ta kira wannan sunan ba, in dai ba wani abu ba dan sunan ba, ba ta faɗa saboda sunan baban mahaifinsa ne. Momi ta kalle shi ta ce, ka yi haƙuri da abin da na yi maka. Kallon mamaki ya bi ta da shi ya ce, na me? Ta kalle shi idanu a raunace ta ce, Ashraf, na sani sarai abin da na yi maka a shekarun baya su suke matuƙar damunka, shi yasa ka zama haka. San baka san baka son yan uwanka, kanka kawai ka sani a rayuwa. To don Allah ka yi haƙuri, baka tunanin maganar da zan faɗa ko zai ɓata ma wani rai. Ashraf, ka yi haƙuri. Kallonta kawai yake da mamaki. Momi ta ajiyar zuciya ta ce, ba za ka fahimta ba ne, ba za ka fahimci me yasa na auri ƙanin mahaifinka ba daga rasuwar abbanka. Ina so ka yi haƙuri, ka bar abin nan, idan lokaci ya yi zan sanar da kai komai abin da yake cikin zuciyata, kamar yadda nake so ka sani abin da ke zuciyar kowa a gidan nan daban. Ashraf da mamaki ya ce, Momi? Ta yi murmushi ta ce, na sani ai na yi maka laifi kaɗan ba kaɗan ba na rashin sanar da kai abin da ke faruwa har sai da aka haifi Little. Sai dai ina so ka sani komai da na yi a rayuwa to tabbas na yi shi ne saboda kai. Ban taɓa yin wani abu don na faranta ma wani rai a gidan nan ba sai saboda kai. A koyaushe kai nake fara sawa a gaba kafin na yi wani abu a rayuwata, kafin na yi tunanin kaina sai na yi tunaninka. Shiru ta yi tare da kawar da kanta gefe guda, alamar so take ta ɓoye kwallar da idanun da ke idanunta. Ashraf kallon kalaman Momi sun ba shi wani irin yanayi, sai dai har yanzu gani yake kawai ko ma dai meye dalili, shi dai bai fahimci dalilin aurenta da kanin abbansa ba, don haka shi ba wani hujjan da zai amsa. Momi ta ɗan ja hanci sannan ta ce, mahaifinka tsakaninsa da ƙaninsa ba wani abu. Tsananin son ƙaninsa da yake yi ba kaɗan ba, sannan babban burinsa bai wuce ya ga ya haɗa zuri'a da shi ba. Na sani dai tun da yake da rai ya fi kowa farin cikin wannan abin, duk da dai ya san shi kanin nasa ba son shi yake yi ba. Ashraf ya kalle ta da mamaki ya ce, Momi, me kike nufi? Ba dan ba son shi yake ba kamar yaya? Momi ta murmushi ta ce, ba za ka fahimta ba ne ai, subutar harshe ne, ka yi haƙuri kawai. Ya yi shiru, sai dai tabbas ya san da wani abun da wadda ita bata sani ba. Momi ta yi saurin wayancewa da cewa, Ashraf, ka san me ake nufi da aure, ba sai na yi maka wani bayani ba. Ka san me ake nufi da haka. Don Allah ka riƙe matarka yadda ya dace da amana. A nesa tana na son ka fiye da kowa, kuma kowa ya san haka. Ashraf bai amsa hakan din ba, ya sa Momi ta ce, maganar aiki fa. Kallon ta da murmushi ya ce, Momi, me yasa kike so na fara aiki a kamfanin Abba? Momi ta ce, saboda haƙƙinka ne, kuma kai ya kamata ka kula da shi. Ya murmushi ya ce, idan na fara aiki a wani matsayi zan zauna kenan? Sannan ni kuma a wani matsayi zan kasance na kamfanin ɗin?
Su kuma yan aiki fa? Momi da mamaki ta ce, "Me kake nufi kenan?" Ya murmushi sannan ya ce, "Zan fara aiki a kamfanin Abba, sai dai ba wai a matsayina na magaji ba. Ina son na amshi haƙƙina da ƙoƙarina. A'a, ba don haka ba ne kawai." Momi ta jinjina kai ta ce, "Kana nufin zaka fara aiki a kamfanin daga farko, tun daga kan interview?" Kai ya ɗaga mata. Momi ta yi murmushi. Lallai kam ta yaba da tunanin ɗin nan nata sarai, dama yana da hangen nesa, sai dai bata taɓa tunanin zai yi hakan ba a rayuwa. Shiru ta tana nazarin haka. Daga nan bai ƙara ce mata komai bai tashi fice, inda ni ma na fice na koma ɓangaren Nafi domin in ga wace wainar ake toyawa. Na fice na tarar da ita zaune tana shafa mai. Feri ta kalle ta tace, "Nafi, yau tun da kika tashi daga safiya kamar baki da lafiya." Ta kalli Feri ta ce, "Dan Allah in tambaye ki?" Kai kawai ta ɗaga mata alamar eh tana ji. "Yayana ne zai aure a satin nan, na rasa me yake damuna, duk sanda na tuno sai na ji raina ya ɓaci." Ta kwashe da wani irin dariya ta ce, "Innocent Fina kenan, dama haka kike? Oho." A ido kamar na fita ce, "Ban gane ba, wani abun ne?" Ta na fita fara tafi tare da cewar, "Innocent girl, yayan nan naki uwa ɗaya kuke ko uba ɗaya?" Na fita girgiza kai ta ƙarisa sa dariya sannan ta ce, "A gaskiya Fina, kin tashi daga innocent kin koma green snake." Na fita kalla mata, ta kalle ta da mamaki ta ce, "Ni fa na tambaye ki ne abu amma baki ban amsa ba, kin dige da dariya." Feri ta ce, "Good, haka nake son ki. In abu bai miki ba ki fito kawai ki faɗi gaskiya. Sannan zancen yayanki ba komai ba ne, san shi kawai kike." Da sauri na fita miƙe zuruf ta zura hijabinta ta yi waje tare da cewar, "Ni wace ce ni? Ni ba zai yiwu ba." A gefe guda kuwa, can ranar da za a fara gudanar da abubuwa na shirye-shiryen biki, da sassafe Little ta zo suka zo suka ɗauki Nafi. Sun yi murna sosai da ganin juna, sai dai Little ta damu da ganin yadda Nafi ta rame. Hatta Habibu da ya ga haka ba kaɗan ba. Da suna kan hanya Little na tsokananta akan ta bata labarin makaranta. Nafi sai da ta yi dariya kawai ba kaɗan ba. Haka suka fara tafiya. Little duk ta ishe ta da labarin biki. Nafi dai shiru kawai ta yi da abin da ke damunta. Daga Kazaure zuwa Kano ba wani nisa ne da shi ba, amma saboda Little ta ƙyale ta da zancen bikin nan, sai da Nafi ta tsiri yin bacci a hanya. Haka yasa Little ta ƙyale ta sai da ta mai da akalar hiran ta kan Habib tukunna. Suna isowa gida, Nafi dai idanunta a rufe suke. Tunda suka shigo kuwa ta san lallai biki ya zo, don gida ya cika da mutane. Habib ya bakin su kuma suka fito. Sun fara zuwa ɓangaren Momi suka gaishe ta cike da farin ciki. Ta kalle na fita ce, "Yan makaranta, ya aka yi ne kin iso?" Ta daga kai. Momi ta ce, "To ki je ki wanka ki ci abinci ki huta, don yanzu kin san da baki da yawa a gidan nan, hutu ba zai samu ba an jima." Na fita amsa da to, fiskan nan cike da farin ciki. Bangaren su ta wuce, ta isa ta fada toilet ta yi wanka ta fito. Little ta ɗauko mata kaya cikin sabbin kayan da Ashraf ya saya mata bata sa ba. Na fita ya murmushi sannan ta sa guda ɗaya ta ci abinci sosai dai. Da gaskiya kam ta yi rashin abincin gida. Ta gama kenan Ashraf ya kira Little a waya. Na fita na ji Little ta ce, "Hello yaya." Gabanta ne mugun faɗuwa. Ji ta Little ta ce, "Eh, ta dawo." Sai kuma ta je ta ce, "To amma yaya?" Jin shiru ne yasa na fita san ya katse wayar din, dan da alama bai baya jiran jin wani abu. Little ta bi wayar da kallo sannan ta ce, "Wai ki je ki ga ki gyara masa ɗakinsa. Ya bawa ya Habib makullin, sannan in kin gama ki ajiye a gunki zai amsa." Na fita ya murmushi sannan ta ce, "To." Little cikin ɓacin rai ta ce, "Nafi, wai ke ba za ki baki jin haushi ne?" Ta kalle ta ta ce, "Haushin me kuma?" Little ta ja dogon tsaki sannan ta ce, "Yau kika dawo bai tambaye ki makaranta ba, amma kawai zai wani saki aiki." Na fita dan harare ta kaɗan sannan ta ce, "To menene wani abin damuwa?" Little ta kama baki cikin mamaki sannan ta kalli Nafi. Ta san Nafi in dai har abu ya ɓata mata rai to lallai abin ba kaɗan ba ne, in dai magana ne sai dai ta yi ƙasa da kai. Cikin mamaki Little ta ce, "Shikenan, babu komai ainawa." Na fita miƙe tare da wanke hannu ta waje, ranta wasai farin ciki ne ba kaɗan ba, yau za ta ga Ashraf. Da isar ta ɓangaren ta ga ƙofar buɗe, ga kayayyaki nan a waje, da alama gyara ma ake. Ta tsallaka ta shige falo. Mata da ta gani su huɗu suna jera sababbin kaya a falo. Na fita gaishe su, sai dai kowa kallon ta yake da mamaki. Wata daga cikin su wacce kana ganin ta kasan kanwar Umma ce ta daure ta ce, "Yarinya, ke kuma wace ce, kuma me ya kawo ki nan?" Kallon su ta yi sannan ta ɗanyi ƙasa da kai. A zahirin gaskiya bata san me za ta ce ba, kuma san ma me za ta kira kanta ba a gidan nan take ba. Ji ta an ce, "Me kike a nan ne? Ba aiki na sa ki ba?"
Da sauri ta ɗago ta kalli inda ake magana. Habib ne tsaye a bakin ƙofar ɗakin Ashraf. A hankali ta wuce zuwa gunsa. Habib ya miƙa mata makulli ya ce, "Gimbiya, me naki na tsayuwa?" Ta kalle shi ta ce, "Gaishe su ne." Habib ya ɗan matso kaɗan ya ce, "Ki kiyaye, ki riƙa kiyaye kanki da kula mutane irin wannan, kar abin ya zo ya ritsa da ke. Ki sani fa tashin hankalin da ke gidan nan ya wuce misali." Da mamaki ta kalle shi, ita za ta yi abu, shi kuma me ya nashi da zai riƙa mata wani magana na tashin hankali? Ta buɗe baki da niyyar tambayarsa, kawai ta ga ya wuce ya fita. Bayan shi ta bi da kallo, sannan ta shige ɗakin Ashraf ta rufe. Ba shakka 'yan jere sun sha mamaki, wace ce wannan da za ta zo ta shige ɗakin Ashraf haka? Ita kam Nafi tana shiga ta cire hijabinta ta gyara ko ina, ba laifi ɗakin yayi gora. Ta daɗe tana gyarawa kafin ta nufi toilet, inda ta wanke ko ina ta gyara ko ina. Tana gamawa ta je bayan ta ya ɗan amsa, murmushi kawai ta yi, haƙoranta suka fito, ta ce, "Wato dai jikinki ya fara sanyi ko? Ai in a riga ne aikin da ya ci uwar wannan ma baki jin wahalarsa." Nan take ta kunna AC, ta sa fanka, wai ta kunna AC, ta sa turaren ɗaki, ta ja masa ɗakin ta kulle tare da zare makulli. Sallama ta musu ba su amsa ba, ta yi gaba abinta. Yau dai za a yi Arabian night, inda za a yi bayan magariba, kowa ya shiga yin kwalliya. Na gani na faɗa. Na dai kam tana zaune tana karatu, tana karatu. Little kuma wacce ƙawayenta suka zo suna ta hira tare da shiri. Kallon ta Little ta ce, "Nafi, wai me haka ne ka?" Ta ce, "Na me kuwa? Ganin kowa yana shiryawa amma kina zaune, sannan ga kayan ki nan na fito miki da su, ban ga alamar ma kin yi niyan sawa ba." Na fita kalli kayan, riga ce da wando, sai doguwar riga baka after dress wadda za a ɗora a kai. Doguwar rigar ta yi kyau sosai. Cikin mamaki ta kalle su, kowa riga da wando ya sa yana ta kwalliya. Ta ce, "Little, kin san dai ba zan iya fita da wannan kayan ba." Little dai dariya ta ce, "Mu kuma mu ce me kenan, haka za mu fita." Ta faɗi haka tare da zare ido. After dress ɗin nan ta wannan in za mu sa. Na fita ya ajiyar zuciya ta ce, "Za ku yi kyau ne kam da ya ba da ni ba." Little ta ɗaga wayar ta ce, "Shikenan, bari na kira ya sai in ce mishi wai ba za ki je ba gun bikinsa ba." Da sauri ta miƙe tare da ƙwace wayar ɗin ta ce, "Da Allah ki haƙuri." Ƙawayen nan suka tuntsire da dariya. Na fi ajiyar zuciya ta ce, "Na ji, zan sa kuma za ni, sai dai ina gefe." Little ta ɗaga mata kafaɗa alamar wannan kuma ruwanki. Little da kanta ta zauna ta shiga yi wa Nafi kwalliya, inda ta yi mata komai. Nafi kuwa haka ta haƙura kamar babu mai buƙatar ta a gurin, me nata na wani kwalliya? Nafi ta yi kyau sosai ba kaɗan ba, don zan iya cewa tun da ta zo birni ba ta taɓa yin kyau irin na yau ba ma. Mayar da abayar Little kawai ta yi mata rolling ɗinsa da shi, ta yi kyau sosai da sosai, wani uban kwalliya da ta yi. Kai kai kai, ku zo ku gani kam, lallai kam Nafi ta haɗu. Duk inda ka ganta ba za ka ce ba a birni take ba. Dukkan su wando suka saka ja, sai hakan ne yasa suka sa takalmi ja flat, sannan da yar karamar jakara ta yi a kafaɗinsu shi ma ja. Sun yi kyau sosai don ankon ɗin sun yi kala ɗaya ne. Nan fa suka sa after dress nan suka fito. Little tana riƙe da hannun Nafi sun shiga gida, duk wanda ya kalle su sai ya yaba musu. Nan suka shiga, shigar su iri ɗaya ne, suka shige cikin motoci, aka kawo ɗaukar mutane zuwa gun da za a yi tasun ɗin. Takaitacce kenan. Muna nan a cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafi na huɗu, babi na ɗaya. Kuma duka duka a nan muka kawo ƙarshen babi na ɗaya, sai dai in ce mu je zuwa a babi na biyun domin jin yadda za ta kaya. Wannan kenan a babi na biyu. Farko kuwa a littafi na huɗu, littafin Zuciya. A can ɓangaren Anisa, tana can tana gidan aminiyarta, an kira mai kulliya tana tsantsara mata kulliya. Ganin an kusa gamawa ne yasa ta ɗauki waya ta kira Ashraf. Sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗaga. Cikin salon jan hankali ta ce, "Hubbi, ka shirya?" Ya ce, "Ko mata aiko ne aka sani da shiryawa, ni wani shiri zan yi?" Murmushi ta ce, "To ka taho ka zo gidan su Abida sai mu tafi." Cikin mamaki ya ce, "Ban gane ba." Ta shagwaɓe murya ta ce, "Dan Allah kai haƙuri, ba dama kai ne ka ce ba kai za ka kai ni ba, tare za mu je gun ai." Ya ce so ta ce, "So shi nake faɗa ma ai, ina gidan Abida, sai ka gidan su Abida sai mu tafi tare." Ya ce, "Ni na kasa fahimtar ki, me zai sa sai na zo mun tafi tare? A'a, ba zai yiwu ba." Miƙewa ta yi ganin yana neman dizga ta gaban ƙawayenta, ta yi ɗaki ta ce, "Ya haka fa ake yi?" To na ji in haka ake yi kuma sai aka ce dole ne sai na yi haka, ba zai yiwu ba. Mamaki ya kama ta, ta ce, "Ya ka taɓa ganin amarya ta je gun biki daban ba tare da ango ba?" Ya ce, "To sai a fara a kanki, don ni kan ba direba ba ne, kuma babu dalilin da zai sa na zo na ɗauke ki ke da ƙawayenki bayan ina da abin yi." Idanun Anisa ne suka canza kala, ta ce, "Yanzu yaya, kana nufin kenan ba za ka zo ka ɗauke ni ba?"
To lallai kam sai dai ki zo ki zaɓa. Ki zaɓi ɗaya kawai, idan har na zo na ɗauke ki na kai ki, to lallai ba zan zauna ba, tafiya ta zan yi. Anisa ta furzar da wani iska na baƙin ciki ta ce, shikenan, za mu zo a motar Abida. Bai amsa ba ya kashe wayar. Bin wayar ta yi da kallo, ranta a ɓace, sai dai kam kar su gane ne, hakan ya sa ta fito tana zumbure zumburen baki. Abida ta ce, nesa ya aka yi ne? Ko ke da angon naki ne? Ta ƙara taɓa fuska ta ce, wai suna tare da abokanansa, kuma shine suka ce wai in yi haƙuri sai dai mu tafi da ke, abin da za su bashin ne ba zai sa ya samu damar zuwa ɗauka na ba. Suka yi mata dariya. Abida ta ce, to ki yi haƙuri, ai uzuri ne, ba wani abu, mu tafi. Anisa ta harare sa sannan ta zauna suka ci gaba da kwalliya. Ana gama kwalliya suka taho gaba ɗayansu. Amarya ta yi kyau sosai ba kaɗan ba, don maganar a gaskiya Anisa dama kyakkyawa ce. A gun event ɗin nan kuwa amarya ta iso daidai lokacin da ango yake kan hanya. Shiru gashi dai babu dama ta shiga ta zauna ita kaɗai. Duk yanda Anisa take kiran layin shi san baya ɗagawa. Little ta taho rai a ɓace ta zauna kusa da Nafi ta ce, Nafi, wallahi ya yana nema ya ja mana magana ne. Nafi ta ce, na me kenan? Little ta yi ajiyar zuciya ta ce, an neme shi an rasa, kuma Habib ya ce wallahi yana cikin gunnan dan tare suka shigo. Nafi da mamaki ta ce, an kira shi a waya ne? Tun da zo ake kiran shi amma bai ɗaga ba. Ga su momitin ma kamar za su yi faɗa ba kaɗan ba. Nafi wacce jikinta duk ya yi sanyi ta ce, a neme shi mana, to ko wani abun ne yake damunsa. Hararanta Little ta ce, yaro ne shi? Nafi ta miƙe da sauri ta ce, babu komai. Ta yi baya da sauri tana tafiya tana addu'an Allah ya sa ba wani abu ne ya same shi ba. Ta gama rikicewa sai kutsawa take cikin gun ɗin, babu kowa, sai da ta fito akwai fitilu ba kaɗan ba su ma da ɗan duhu. Na fita na tafi tana waige-waige, saura ƙiris ta faɗa kwata ma. Allah ya taimake ta sai da takalminta ɗaya ne ta faɗa, zare ɗayan kawai ta yi ta riƙe a hannu, ko kulawa ba ta yi ba. A haka take tafiya yanzu har gudu-gudu take haɗawa da shi. Zai kake tim kafarta ta shige ta da wani dutse ta faɗi. Miƙewa ta ba tare da ta duba ba ko kafarta nan ya ji, duk da ciwon da ta ji sai jinin da ke tafiya. Ɗagowa kawai ta yi cikin wani a bakin wani fol ta hango mutum tsaye ta ya ƙura wa ruwa ido, tana ganin shi ta baya ta san shi ne, da gudu ta ƙarisa inda yake. Tsayawa kawai ta tana haki. Ashraf ya juyo gaban su jin alamun mutum, mamaki ya kama shi. Nafi yake kallo, idanunta suka zubo da hawaye, ta sa hannu da sauri tare da cewar, ba abin da ya same ka, ba abin da ya same ka ko? Kallonta ya ɗaga kai sama har ƙasa ya kalle ta da kyau, kayanta sun ɓaci. Ya bi ƙofar da ta biyo da kallo, duk jini ya ɓata ƙafarta. A hankali ya matso inda take har tana jin numfashin shi, ya sa hannu kamar zai rankwashe ta a kai, da sauri ta rintsa idonta gam. Ya girgiza kai, bata aune bata ji ya shure ta, idanu ta buɗe da mamaki da tsoro. Can kan kujera ya ajiye ta. Hutawa, huta nan in wanke. Ya ajiye ta sannan ya ƙarasa baki ruwa ya ɗebo ruwa ya wanke mata zuwa ko ina har ƙafa. Gaba ɗaya na fita kasa ɗauki idanu daga kanshi har ya gama ya ɗebo ya wanke mata raɗaɗin da take ji ne ya ɗebo kawai ya mata komai. Sannan ya kalli inda ta yanke sosai, gun ya shiga ciki da alama ƙarfe ne ko kwalba ya mata wannan aikin. Hannu ya sa aljihu ya ciro hankicif sannan ya ɗaure gun da shi. Miƙewa ya sannan ya kalle ta ya ce, za ki iya tashi? Ta ɗaga masa kai, idanunta sun yi tsuru-tsuru. Ta ɗaga kai za ta miƙe, wani zogi da ƙafar ta ne dole sai da ta yi ƙara saboda azaba. Bata awun kara ba, kawai za ta koma kan kujera, da sauri ya sa hannu ya riƙe ta, idanunsu ne suka haɗu da na juna. Ashraf ya kalle ta ya ce, ba ki gani ne? Kallonsa bata yi ba ma ta amsa. Ya girgiza kai ya ce, to ta ya za ki bari har ki ji wannan ciwon haka? Idanunta ta yi ƙasa da su, saukar da ita kawai yayi ya koma ya zauna a kujeran da take. Hararanta ya ce, yanzu ya kike so mu yi? Ta yi ƙasa da kai sannan ta ce, don Allah ka je, kai fa kaɗai ake jira a wurin nan, zan ƙariso da kaina. Ta ɗauka ba zai tafi ba ne, ganin ba yadda za a yi ta iya tafiya, amma ga mamakinta gani ta yayi gaba. Kallonsa ta yi, idanunta sun cicciko da ƙwalla, ta sun koyar da kai cikin rashin jin daɗi. Bata aune ba sai kawai ta ji an sungume ta. A tsorace ta buɗe idanunta, ruɗewa ta ce, don Allah ya haka sauke ni. Murtuƙe fuska ya ce, kina tunanin ba zan iya ba ko? Ta girgiza kai alamar a'a, ta ce, tsoro kawai nake kar wani ya gan mu a haka. Wani murmushi na renin hankali ya ce, ke dai kina tsoro kar Anisa ta yi miki duka ko? Na fita ya ƙasa da kai ta ce, don Allah kai haƙuri, ka ajiye ni mu tafi. Bai kula da ita ba ya ci gaba da tafiya. Sun kusa shiga filin sai ga Little da Habib sun taho ta gun suna neman Ashraf. Daga kansa kaɗan kenan Little ta ga alamun kamar su ne, haka yasa ta ƙari gun da sauri. Kallon mamaki ta musu. Habib ya ƙari gun da mamaki ya ce, me hakan? Ba tare da ya kalle su ba ya ce, na me fa? Habib ya kalle na wacce tsuru tsuru ta da idanu ya ce, ka san dai bikin aurenka ake yi ko? Ce, na sani, sai me?
Abin haramun ne ko kuma me? Habib ya ƙara kallon su, sai dai amsar da Ashraf ya basu ne hakan ya sa suka kasa magana. Little ta daure ta ce, "Yaya, in mutane suka gan ku a haka, me kake tunani zai faru?" Zai yi magana kenan suka ji an zabga salati daga bayan su. Ashraf ya kalli Umma da 'yan uwanta, ga Anisa tana tsaye cikin da mamaki. Ashraf ya wuce da Little ba tare da ya damu ba, ya gifta su Umma, sannan ya ajiye ta kan ɗaya daga cikin kujerun, sannan ya kalli Umma ya ce, "Me kuke a nan ne ka?" "Jar ubanka muke, ka ji ko? Kan jakar ubanka, abinda zaka tambaye mu kenan?" Ya kalli Anisa wacce ta fara hawayen bakin ciki, sannan kamar abin yara ne, ban ɗauka na manya ba, ban ɗauka manya ma za su zo ba, to ko da kuke iyaye, me ya kawo ku? A zuciye Umma ta matso ta ce, "Me kake aikatawa a nan kai da wancan munafukar yarinyar a ranar shagalin bikinka?" Ya kalli Nafi cikin salon rainin hankali ya ce, "Waccan wace? Wancan yarinyar?" Umma ta kumbura ba kaɗan ba, ya murmushi sannan ya ce, "Matsala ta samu, accident ya same ta, shine na taimaka mata." Umma ta kalli Nafi cikin kulwa, sannan ta kalli Ashraf ta ce, "Accident? Shi accident ɗin nan bai tashi ba sai ranar bikinka? Tsabar kini bibi da munafurciya ne hakan?" Bai tanka ba, ya kalli Anisa da take kuka, ya matso kaɗan sannan ya ce, "To mu je ko, mutane na jiran mu." Hawaye ta share, sannan cikin ɓacin rai ta ce, "Duk wayar da nake maka baka ɗauka ba, kana tare da wancan ne ko me?" Kallon ta cikin rashin kulawa ya ce, "Za ki je ne ko kuma na yi tafiyata? Na ga kamar lokacin ba nawa kaɗai ba ne, kuma ba ni da lokacin ɓatawa, kin sani." Wata yar uwar Umma ta kalli na wacce ta yi ƙasa da kanta, hawaye ne kawai ke zuba, ta ce, "Wancan munafukar ɗazu muna jira muna jere, ita ce ta shige ɗakinsa ba kunya, ta daɗe a ciki kafin ta fito, kuma na tabbatar ba wani abu bane suka yi sai ai masha'a da suka aikata tsakaninsu." Umma ta kalli Ashraf, sai dai gani tamkar bai san me suke cewa ba, kawai yayi waya kawai yake dannawa. Za ta yi magana ta ga kamar tafiya ma zai yi. Da sauri Habib ya riƙe hannunsa ya ce, "Ashraf, ka jira mana." Hannunsa ya fisge ya zama ya ce, "To zamanta nake da zan jira ta? Ita har ta kai na mata magana ne ta ƙi tahowa?" Anisa ta matso inda yake, jiki a sanye, ta ce, "Yaya amma." Cikin faɗa ya ce, "Amma me? Baki yarda da ni bane ko kuma me? Kina kokonto da zargina? Ba zai yiwu ba." Kai ta girgiza alamar a'a, ba haka nake nufi ba yaya. Ya kalli su Umma ya ce, "To me suke nufi? Ko kuma ke me kike nufi?" Ta ce, "Babu komai, kawai dai dama." Tsaki ya sanne ce, "In za ki wuce mu tafi, in ba za ki wuce ba ki bani gu, ina da gun zuwa na yi tafiya ta, ban da lokacin batawa." Nan ya fara tafiya. Umma ta maka mata harara alamar kar ta je. Da sauri Anisa ta ɗauke kanta kan Umma ta bi bayan ya Ashraf da sauri. Ran Umma ya ɓaci, lallai kam ta ƙosa Anisa ta auri yaron nan, in sun samu kan dukiyar nan su salwantar da shi kawai, ba za ta iya juran bakin cikin yaron nan ba. Kan Nafi kawai suka duka a zuciye, gashi Habib ya tafi, duk yadda Little kuma take ba ma Umma haƙuri, amma ina, inda ta rufe ta da duka ba ji ba gani, ita kam hawaye kawai take yi gaba ɗaya. Wannan ranar mutane da yawa da baƙin ciki suka tashi daga gundi. Suna fi kuwa a mota aka sata Little ta haka ta riƙe hannunta tana kan kafaɗanta suka nufi ciki. Sai dai menene, suna shiga suka ga cincirin don mutane tsakiyar farfajiya, banda masifa ba abin da ake. Little ta kalli na fita ce, "To me aka sake yi a nan kuma?" Oho, ji da suka yi da ƙarfi ta ce, "Don kutumar uban yarinyar nan, ƙarya za karya ta za ku yi kawai, ba barinta ba." Nafi kan ta rasa me yasa take jin gabanta na faɗuwa. Zai suka yi an ce, "Wai yarinyar nan daga ina take? Akan me za ku yarda ta zauna a gidan nan?" Little ta kalli Nafi, yanzu kam sun gane inda maganan ta dosa. Little ta kalle ta tace, "To mu wuce ciki." Suna shiga kuwa ciki, Little ta ajiye Nafi sannan ta tafi gun Momi. A zaune ta ga Momi ta yi tagumi, yan uwanta su ma suna mata magana. Little ta karisa ta zauna kusa da ita ta ce, "Momi, ciwo ta ji dalilin neman yaya, ganin ba za ta iya takawa ba yasa ya ɗauke ta." Momi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Little, ki faɗa mana fi gobe ta shirya da safe a maida ita makaranta, za mu fi samun nutsuwa saboda tsaro. Abinda mutanen nan suke mata zai yi suka shirya mata, na san zai yawa. Ƴan uwan maman Anisa ba su da hankali bare tunani." Little ta yi shiru, jikinta ya sanyi sosai, tana ganin haka shi ya fi sauƙi. A can kuwa garin Katako kuwa, Ɗanliti ya zage sosai, ya zage yana aikin kasuwancinsa na babur, yana jin daɗin yadda ubangidan nan nasa yake saka shi. Fatan shi dai ya samu ya sauri ya kammala ya samu kuɗin mota ya taho Kano neman Ashraf. Haka ya kasance yana zaune. Takaitacce halin da ɗan Liti yake ciki kenan. Mu koma gidan biki. A gidan biki kuwa, Little ne ta kasance jikinta a sanye ta fito daga ɗakin Momi ta bi ɓangaren su. A zaune ta ga Nafi kan sallaya, ta ƙarisa gunta tare da samun Zama kusa da ita, Nafi ta kalle ta, sannan ta ƙara murmushi na ƙarfin hali ta ce, "Little, na yi da na sani zuwan ki bikin nan, da fatan dai ba wani abu." Little ta dafa ta tace, "Nafi, laifina ne da na ɗauko ki dan ban ga alamun kina son zuwa bikin ba." Kai kawai ta girgiza alamar a'a. Za ta yi magana ta ji kamar in ta yi magana kuka zai kubuce mata. Little ta ɗauki waya ta kira Ashraf, sai dai har sai da ta kusa ɗinkewa ya ɗaga, ta ce, "Yaya?" Daga can Ashraf da ke zaune kusa da Habib ya ce, "Ya aka yi?" Kasancewar a kusa yake ya sa Nafi tana iya jin muryar Ashraf. Little ta ce, "Dama faɗa maka zan yi, gobe Nafi za ta koma, in ji Momi." Ɗagowa kawai Nafi ta yi ta kalli Little, ji ta Ashraf ya ce, "To, Allah ya kiyaye hanya." Little kuwa ta so ya hana Nafi tafiya, jin ya faɗi hakan ne yasa jikinta ya sanyi, ta ce, "Yayawa zai mai da ita?" A zuciya ce, da wani karambani ne yasa kika ɗauko yarinya tana makarantanta? Sai ku je ku samu wadda ya sa kuka ɗauko ta, sai ku tambaye shi. Little za ta yi magana ya katse waya. Jiki a sanye ta kalli Nafi wacce ke wasa da hannunta. A zahirin gaskiya kalaman Ashraf sun mata zafi, ta san koma menene laifinta ne. Ta kalli Little ta ce, "Taimaka min dan Allah in kwanta." Ta kalli kafarta ta ce, "Nafi, mu je kemis mana." Kai kawai ta girgiza alamar a'a, ta ce, "Ba wani serious ba ne fa." A zahiri kuwa tana jin zafin gum, ba ta so ne a cire hankicif ɗin da Ashraf ya sa a kafarta. Ta miƙe ta shiga ta taimaka mata ta kwanta, idanu ta rufe kamar mai bacci. Hakan ya sa Little ta fice daga ɗakin. Tana fita Nafi ta fara zub da hawaye da ke cikin wadda ke cinta. Ashraf ta tuno son da ya ɗauke ta, idanu ta rufe, kalaman Fere ta tuno da ta ce mata san shi take. Nafi ta share hawayenta, sannan a fili ta ce, "Ina na isa, ina ni, ina na isa? In kuwa har haka ne, to lallai ina cikin gararin rayuwa da wahala." Kalamansa na mota ne ta tuna lokacin da ya ce mata zai sake ta in ta samu wanda take so. Ta daɗe tana hawaye kafin bacci ya ɗauke ta. Washe gari da safe Momi, direban Momi ya mai da ita makaranta, ko Ashraf bata yi sa'ar gani ba. Nafi ta dage sosai ta koma kan makaranta ne ba wai don karatu kaɗai ba ma, sai don kullum suna tare da Feri, inda take ƙara ƙoƙarin canza halayyarta. A wannan zuwa da ta biyu kuwa gidan nan da ta yi, lallai ta fahimci abubuwa biyu. Na farko, Ashraf wasa kawai yake da ita da jawo mata tsana a gun mutane bayan ba son ta yake ba. Na biyu kuwa, lallai in har tana son Ashraf, ya tana so ya fara son ta, sai ta zama mace daidai da shi. A can kuwa an gama biki lafiya, an kai amarya ɗakin ta, sannan kowa ya watse, an yi hutu. Nafi kam ta kira Habib akan za ta zauna a gidan principal ya tambaya mata ita, saboda lokacin hutun da ta samu isasshen lokaci ne, in tana can za ta fi jin daɗi ta yi karatu. Wannan jarabawar ita ce ta zo ta ƙarshe a ajin, ba ta jin kuma za ta iya nuna wa Ashraf wannan daƙiƙancin da ta yi. Habib ya tambaye ta ba tare da dogon nazari ba, ta amince. Bayan komawa ne ya tafi gida, ita ma ta koma kwatas. Little bata ji daɗi ba, sai dai bayan na fita mata bayani a waya ne ya sa ta gamsu da bayanin sosai. Ta dage sosai akan karatu, shekaran ta ɗaya kenan a makaranta. Duk hutu ba ta zuwa gida, sai dai duk cikin hutu Little tana zuwa ganin ta da saƙon provision daga Mommy da kuɗin kashewa. A iya wannan shekara ɗaya babu shakka Nafi ta canja sosai. Ita dai Feri sun zama aminan juna ne ba aminan juna ba kaɗan kaɗan ba, inda a ɓangaren karatu kuwa Jibiya ne suka zama amine, tana koya mata fiye da lissafi. A halin yanzu dai suna SS1. Nafi ta canza sosai, ba ta tunani ko sha'awar zuwa gida, duk da dai ko yanzu yadda zuciyarta take tsananin rashin ganin Ashraf a ranta. Yanzu dai suna SS2, a halin yanzu sun shiga SS2. Wannan lokaci ne Nafi ta shirya domin zuwa gida. Little ne ta ce wannan karam a gaskiya Nafi sai ta zo gida, don kawai akwai bikin kawar Little, ko kuma in ce aminiyarta da za a yi. A wannan lokaci shekarun Nafi 18, duk da ba ƙiba ne gare ta ba, amma ƙirjinta ya ɗan ciko yanzu, dukiyar fulanin nan sun ɗan tasa. Nafi ta goge sosai kamar ba makarantar kwana take ba, komai nata tsaf, don Little zana ka mata kaya har da mayuka da sabulai masu kyau. Nafi tana tsaye kusa da Feri, ga Jibiya a gefen su. Ta kalli Feri ta ce, "Na nawa kika kai?" Feri ta ɗan yi tsaki ta ce, "Ya Yusuf ya rena min hankali, wai ta bakwai idan tsabar rashin mutunci." Nafisa ta yi dariya ita da Jibiya. Feri ta haɗa rai ta ce, "To ku barni da abin da ke damuna." Jibiya ta yi dariya ta ce, "Lallai kam za ki sha faɗa a gun Abba, dan ni na biyu na zo." Idanu Feri da Nafi suka zaro. Nafi ta kalle ta, sannan ta haɗa hannayenta ta tafa mata tare da cewa, "Wow, Jibiya, kin kashe ni." Feri ta harare ta tace, "Zama zama Za ma ta raya ki ai. Ke Finan nan, wai nawa kika ci ne ma tukun? Nafi ta juya kai ta ce, "Ai abin sirri ne." Feri ta yi dariya ta ce, "Ba dai irin na last time nan ba ko? Ba dai irin na last time nan da kika zo na wannan karo na 12 ba. Na wancan karo na 12, yanzu kina na takwas." Feri ne ta ɗaga murya ta ce, "Haka ne." Na fita ɗan rangwaɗar da kai cikin tsokana ta ce, "Na takwas na zo." Cikin ɗaga murya ta ce, "What?" Na fita murmushi tare da ware takardan suka shiga duba gani suka yi. Can Feri ta ce, "Kai, wallahi na ji daɗi. Kin yi doubling na namban, amma da alama sai na dage next time kafin sai ki dage next time ki dawo gabana." Nan suka sake dariya. Feri ta kalle ta tace, "Fina, za ki zo ko?" Na fita ɗan zuyar da ido ta ce, "Zan zo mana insha Allahu, amma ba na son zuwan yayankin nan." Feri ta harare ta tace, "A gaskiya Fina, ba zan juri a wulaƙanta min yaya ba, kuma ba zan yi hakan ba. Tun da ya zo ziyara ta ya nuna yana ya zo ziyara ya nuna yana son ki, amma kike wani disgashi. In baki yi wasa ba fa har gidanku zan kawo shi." Na fita zaro ido ta ce, "Dan girman Allah ki rufa min asiri." Jibiya ta ce, "Ke ma kin san ba za ta yadda ba wani saurayi ya bi ta gida saboda son da take ma yayan nan nata." Tsaki Fere ta ce, "Wallahi Fina, in har kika bari ya gane kin mutu a kansa, kin mutu a kansa, lallai wallahi sunan ki sori." Na fita tsuke baki ta ce, "Ni a halin yanzu na daina san shi, yaushe rabon ma da na gan shi? Kila ma ko a hanya na gan shi ba zan gane shi ba." Fere ta ɗan kai mata duka ta ce, "Ne zaki mai dagara? Kullum fa sai kin yi labarin yayan nan naki." Nafi za ta yi magana ta hango motar Little ta fito daga wata zuƙeƙiyar mota, tana sanye da glass, ta yi kyau sosai da sosai. Nafi ta ce, "To gashi nan an zo ɗauka na." Yan suka miƙe suka taimaka mata da kayan ta. Fere tun daga nesa ta ce, "Kai Fina, gaskiya Little tana kashe ni da gayu. Ki bari in kin je gida dattin makarantar nan ya fita daga in na je gida dattin makarantar nan ya fita daga jikina, zan tsorata maza." Na fita ce, "Ni ma ki bari sai na je gida za ki ganni, za ki ga yadda zan kashe ki da nawa gayun." Dariya suka yi hadda tafawa suka ƙarisa gun Little, su ƙariso cikin murna ta rungume Nafi. Sun sa kaya a mota sannan Nafi ta leƙa don ganin wadda ya kawo Little. Habib ne ya mata murmushi ya ce, "Tantancewa aka yi ne ko kuma yaya?" Murmushi ta yi mai ita ma ta ce, "Ai ba sai na tantance ba, saboda can dama jikina ya bani kai ka kawo ta." Nafi kenan, ba shakka kin canja, wato yanzu baki kunyar maida min kalamai. Da daga kanta ta yi ba tare da ta amsa masa ba suka yi sallama da su. Fere ta amshi namban Fere da ta jibiya ta sa a wayar Little. Nan suka shige mota. Habib ne jefe jefe yake kallon ta ta gilashin mota. Ba shakka yarinyar nan ta girma. Ganin haka yasa Nafi ta matsa daga setin shi ta koma can ta ɗaya ɓangaren ɗin. Little ta ce, "Nafi, yau dubi kaɗai farin cikin da nake yi, na yi missing ɗinki sosai." Na fita yi murmushi sannan ta ce, "Ni ma fa kawai daurewa nake yi, ji nake yi kamar na biyo ki in za in zo ganin in kika zo gani na tamkar na bi ki mu tafi." Little ta harare ta tace, "Ba wani nan, ke kaɗai kawai kin zama yar college wadda ta fi gida daɗi." Dariya suka yi. Na fita juya tana kallon window. Little kuwa ta juyo ta kalle ta tace, "Nafi, au Fina, baki tambayi na yaya ba ko ziyaran da na zo baki tambayarsa?" Habib ne ya tsagal ya ce, "Allah sarki, ita me ya dame ta da shi bayan ya yi aure ya manta da ita?" Har cikin ranta ta ji haushin maganar Habib, amma sai kawai ta daure ta ce, "Ya Habib kenan, dama can ba wani shiri muke yi da shi ba balle ya neme ni." Little ta kalle ta ta ce, "Nafi, yanzu kin daina shigar ma yaya faɗa ne?" Ta haɗe baki ta ce, "Ni awa, dama can ba shigar masa nake yi ba, kawai ke ce baki fahimce ni ba. Yaya nisa ita ce za ta shigar mai, ba wai ni ba." Habib ya yi dariya ya ce, "A gaskiya ne Fina, gwara ma ki fara bayyana musu komai." Na fita kwantar da kanta akan windo tare da limshe ido ta ce, "Little, bacci nake ji." Little ta ɗan haɗa rai ta ce, "Shikenan, na yi shiru." Habib ya kalle ta ya ce, "Ai cewa ta yi bacci, ba wai ki shiru ba. Ai tun da daɗewa na gane Nafi, au Fina, in ba ta son magana sai ta ce wai bacci." Habib ya juyo ya kalli Nafi sannan ya ce, "Yarinyar nan ta canza da yawa." Kai kawai Little ta jinjina ta ce, "Na ji daɗin makarantar nan ai ba kaɗan ba da ta yi." Haka suka yi ta maganganu, ita dai tana kwance tana jin su, cikin zuciyarta take magana, "Yaya, ba sai ka basar da ni ba, na fi kowa sanin rashin matsayin da nake da shi a gunka. Kila ma in ya ganni yanzu ba zai gane ni ba. Babu komai, Allah ya kawo mini wani mai sona, ni ma na yi ƙoƙarin ganin na yakice wannan soyayyar da take ta one size ɗin." Takaitacce kenan daga cikin littafin Zuciya, littafi na huɗu, babi na biyu. Inda kuma duka-duka a nan nake cewa alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen babi na biyu cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa. Za mu shiga babi na uku a cikin littafi na huɗu, inda dai kun ji yadda ƙarshen labarin namu, ƙarshen babi na biyu ya tsaya a cikin littafi na huɗu. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin babi na ukun don jin yadda za ta kaya. A ci gaba da labarin namu cikin littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa, littafi na huɗu, babi na uku. Suna isa gida, Habib ya gangara ya yi fakin, sannan suka fito. Na fitara ta yi jakarta bayan kuma sun tafi. Little ta jawo ɗaya jakar ɗin. Habib ya matso kusa da ita ya ce, "Gimbiya Fina, ka hanta ya ki mana." Kallon shi ta yi, sannan ta kalli kanta ta ce, "Da me fa?" Nuna mata jakar bayan ta yi murmushi kawai ta yi ce, "Haba dan Allah, ni ba zan iya baka kaya ka ɗauka ba, Little ce mai kaya. Da alama baka kula ba ne ko?" Tana faɗa haka ta yi gaba. Habib ya bi ta da kallo, yarinyar nan ta yi ba kaɗan ba. Shi dama tun tana ‘yar ƙauyenta burge shi take. Little ce ta ƙariso ta ce, "To yaya, mun gode ba." Rufe ido ya yi tare da yin miƙa ya ce, "Princess, na gaji." Ta kalle shi cike da kulawa ta ce, "To ka je ɓangaren su Asim ka kwanta ka huta." Ya girgiza mata kai ya ce, "A'a, gida zan wuce, tunda Ashraf ya aure na daina kwana a gidan nan." Kanta ta sunkuyar ƙasa alamar rashin jin daɗi. Ya matso tare da satar kallonta, ya ɗan ɗago kanta ya ce, "Sai mun yi waya ko?" Kawai ta ɗaga mai kai. Ya miƙa mata ki ya ce, "Ungo ki ba wa Ashraf, zan ɗauki motata na yi gaba nima." Ta ɗaga mai kai tana kallo, ya koma ya shiga motarsa ya gaba. Allah sarki. Nafikan tana shiga ɗakin su ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Na yi missing ɗin ɗakin nan." Kowa idan ya haka ya shigo. Tana shigowa kaya ta shiga cirewa, ta ɗaura ƙaramin tawul ta fara ninke kayan makaranta. Little ta shigo ta kalle ta cikin shagwaba ta ce, "Kina gani Fina, ya Habib ya tafi ko?" Na fita ƙara ninkewa da ƙarisawa, sannan ta zo gun kayan da Little ta ajiye, ta kalle ta ta ce, "Little, wani irin so kike ma ya Habib?" Little ta ce, "So mai matuƙar yawa wadda a yanzu ya zaman jinin jikina." Na fita taɓe baki, ɗan ƙaramin bakin nan nata, ta ce, "Shi kuma fa?" Little ta faɗa kan gado ta ɗan mirgina, sannan ta ce, "Har yanzu a ƙanwa ya ɗauke." Na fita girgiza kai a ranta ta ce, "Little, ni ma matsalar da ke damuna kenan, gwara ke ma bana jin kina jin raɗaɗin da nake ji idan na tuno da Ashraf fa mijina ne, sai dai ya mini nisa." Amma fa a zuciyarta ta yi magana. Kawai ta shige toilet ba tare da ta ba wa Little amsa ba, ta yi wanka. Ta daɗe tana gurza jikinta cewar ta dattin makaranta ya fita. Tana fitowa bata ga Little a ɗakin ba, haka yasa ta zauna gaban madubi ta yi goge fuskanta, ta yi komai. Haka kawai ta saba, ba wani kwalliya take ba, sai dai ta yi kyau sosai. Ta miƙe kenan sai ga Little ta shigo da abinci. Na fita kalle ta tace, "Kai Little, ina kayana?" Little ta buɗe mata inda ta jera mata kayan nan. Na fita ya murmushi, ta sani sarai da ba dan Little ba zaman gidan nan zai gagare ta da ba dan tana nan ba. Nan ta zaɓi wata atamfa, riga da suke ta sa. Mamaki ta yadda ta ga kayan nan ya kama ta yadda ta sa da ƙyar. Little ta yi dariya ta ce, "Lallai kam dole ki daɗe ki da dole ne fa ki ga haka, daɗewar da kika yi baki zo ba. Gashi yanzu kayan nan fa suna neman su yi miki ana bukin ƙara girma, ba wai ƙiba ba, ina nufin da kin girma sama da ƙasa." Na fita harare ta tace, "Kai, lokacin girman ne ya zo ai da alama. Little, sai kin ban aran kayanki, in ya so sai mu kai a buɗa mini nawa an jima." Little ta ce, "To ki ɗauka mana, sannan kin san fa yau da yamma za mu je kamun Yusra, sai ki gwada kayan da kike so, wadda kike cewa za a kai ɗin, sai mu kai wadda za a kai mu tafi da su." Na ta sa wata 'yar doguwar riga material ta zauna kan suka zuba abinci suka fara ci. Ta kalle ta tace, "Little, yagun su amarya?" Ta taɓe baki ta ce, "Ke dai ki bari na fi bayan kin tafi bikin nan an gama shi lafiya, sai dai a ranar ba a kai ta ba, faɗa ne aka yi kaca-kaca ba kaɗan ba." Cikin mamaki ta ce, "Faɗa kuma?" Little ta yi wani dogon tsaki kawai ta ce, ita wai a dole a daren take son ya bata wasiyar mahaifinsa, shi kuma ya ce babu wadda ya isa ya sa shi ya ba da abin da bai yi niyya ba. Taɓe baki na fita ta ce, "To ya suka kare kenan?" Ke dai ki bari, Daddy ne ya je da kansa ya sasanta, ya ce ya haƙuri gobe ya bata tun da dai haƙƙinta ne, ita kuma kar ta kuskura ta sake tambayarsa. Na fita ɗan juya kai ta ce, "Na ɗauka ta tana son shi da yawa, to me yana ta na damuwa da abin da bai niyyar bata ba in dai har tana gudun ɓacin ransa?" Little ta ce, "Ziga aka yi mata, ya Asim da Umma ne?" Na fita yi ƙaramin tsaki ta ce, sanda take mai ne bai yi nisa da yawa ba kenan, in dai har za ta ji ziga za ta damu da dukiyarsa. Little ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Na fi kenan yanzu fa An bata, na san hankali ya kwanta. Little ta ce, ya wai cewa yayi wasiyar da mahaifinsa ya ce a ba wa matarsa ta farko miliyan 1 ne, ko in ce wai ya ajiye kuɗin a banki. To yaya dai ya bata kuɗin, sai dai Umma ta ce gaskiya bata yadda ba, ba wai kuɗi ba ne abin, ya fi kuɗi. Na fita haɗa rai ta ce, to shi kuma yaya me ya ce? Bai ma kula su ba, kin san shi ai, kin san halin shi. Ta fita taɓe baki ta ce, to Allah dai ya sauke wannan hali nasu. Little ta amsa da amin, sannan ta ɗaura da cewa ki gama mu je ki gaida momi, sannan sai mu je ɓangaren amarya. Wa ba da ni ba, in je musu me? Suka sa dariya a tare. A can gefe guda kuwa ɓangaren amarya, Ashraf ne ya nemi aiki yanda kowa ya nema, ya samu aiki inda yake a babban, inda ba wani babban aiki ba ne. Yana jin daɗin yadda yake fahimtar matsalolin ma'aikatan tun daga kan ƙasa, yana fahimtar abin da yake tafiya amma a kamfanin nasa, ya cancanta da duk abin da ya kamata, da abin da ya cancanta yake buƙata, da abin da zai yi bayan ya amshi kamfaninsa. Yana kan fahimtar matsalolin daga farko. Sai dai su Asim da kawu kam shar take a gurinsu. Asim gani yake yi kamar saboda Anisa ya haƙura da muƙaminsa, sai dai shi kan kawo har yanzu yana tunanin da dai wani abu a ƙasa wanda yake shiryawa. Kamar kullum yau ma ya dawo gida daga gun aiki, yana zuwa daidai setin ƙofa ya ji maganar mutane da ƙarfi, da alama musu ake yi. Kawai sai ya dafe kai da tsananin takaici ya kwankwasa tare da murɗa ƙofar ɗin. Anisa ne zaune da ƙawayenta su uku, sallama ya suka kalli inda yake. Anisa cikin kissa ta zo da sauri ta da kunyar mutanen falon ta rungume shi tare da manna masa kiss. Ashraf ya ɗan zare ta kaɗan sannan ya ce, to bari na shiga ciki. Hannunta ta sagala cikin nasa suka fara tafiya. Shi dai takaici ya kama shi ya hana shi magana. Yana shigewa ɗakinsa ya ƙwace hannunsa ya kalli ɗakin yanda ya tafi ya bar shi, a haka ya da ya same shi. Ya kalle ta cikin takaici da ɓacin rai. Ani, me kenan? Ba na ce miki ki gyara ɗakin nan ba? Ta shagwabe tare da kwantawa jikinsa ta ce, kana fita su Laila suka zo, ne kuma ko tunawa ma ban yi ba da ɗakin. Ya kalle ta cike da ɓacin rai da takaici ya ce, kwanan ɗakin nan uku kenan, kuma kullum a haka yake, ba abin da kike gyarawa, kuma haka kike cewa wasa wasa ma falon nan ma ba in ba mai aiki da take gyara ba haka zai kasance ko? Anisa ta ƙara shagwabewa tare da cewar, hubbi, kai haƙuri zan gyara. Mugun kallo ya mata ya ce, ba na son fitar ki rinka tara min wani abu daga gidan nan, fita min daga ɗaki. Za ta yi magana nuna mata ƙofa da yatsansa, hakan ya sa ta yi mugun haɗare jiki a sanye ta fito. Sai dai kuwa ta tarar da ƙawayenta sun gane, kawai ta sake fuska don kar su fahimci matsalar ɗin. Shi kam tana fita kawai ya sa wa ƙofa makulli tare da jan tsaki ya bi ɗakin da kallo. Ko sanda yake shi kaɗai ma baya barin ɗakinsa haka, bare yanzu da yake ganin yana da iyali, ita ya kamata ta yi komai. Gado ya gyara da kanshi sannan ya wanka ya kwanta. Bai daɗe ba bacci ya ɗauke shi, ya yi bacci sosai inda ya makara wajen sallar la'asar ma. Ƙarfe 5 ya tashi da sauri ya alwala ya masallaci. Su kam suna fi ganin an yi la'asar ne suka shiga yin kwalliya don tafiya gidan biki, saboda ƙawar Little ce sosai, suna so su je da wuri a gama komai, amarya an yi komai. Inda suka yi ankon su light purple ne wadda yake yadi ne mai kyau, shi ba leshi ba sannan ba material ba, riga suka yi da skirt sannan kuma da head ɗinsa, komai kayan da yayi kyau ba kaɗan ba. Inda suka fito, Little ce ta yi mana fi ɗauri sannan ta ɗaura na kanta. Na fita ce, amma ankon yayi kyau. Little ta yi murmushi ta ce ƙawayenta ne kawai wai sun ce a kawo wannan ragowar atamfa ce. Na fita jinjina kai sannan ta ce, farin mayafi zai fi kyau da kayan nan, shi za mu sa ko? Little ta girgiza kai ta ce, a haka za mu tafi. Na fita kalli kanta sannan ta kalli Little ta ce, ta ya za mu yi mu tafi a haka, Little? Little ta ce, a haka ake yi, in mun ɗauki mayafi sai mu riƙe a hannunmu. Na fita jinjina kai sannan ta zaro wani mayafi ƙarami golden color ta ce, ni dai da wannan zane. Little ta ce, to shikenan. Suna fita abin sha'awa, hatta takalmin su iri ɗaya ne, sai dai bakin kwalliyan kaɗai ba, duk wanda ya kalli Nafi za ta burge shi. Kamar yadda na ce, Nafi ba fara ba ce tun a farko, kar ku manta, amma tana da mugun kyau ba kaɗan ba, gashi ba ta da jiki. Suna fitowa suka je gun momi domin amsar kuɗin liki, in ji Little. A lokacin shi kuma Ashraf bayan ya idar da sallah kenan ya ga kiran momi, haka yasa ya ƙare sogunta. Yana zaune a ƙasa, ta kawo tiran abinci ya buɗe cikin mamaki, ganin ba a nan yake cin abinci ba, ganin ɗan wake ne yasa ya gane dalilin kiran, zubawa kawai ya fara ci. Little ta yi sallama, amsawa ya sai dai bai ɗago ba lokacin da momi ta tashi daga falo. Wata sallamar da ya sake ji ne bayan ta Little, sai dai wannan muryar cikin sanyi take da laushi. Ya amsa, sai dai yana amsawa kasancewar hali irin nasa ne ɗauki kai. Sai dai bai ci gaba da cin abincin ba. Little ta ƙaraso cikin murna ta ce, yaya, kai ne a nan?
Nafi ta kalle shi ta baya, bayan gabanta ya wani mugun faɗuwa, yaushe rabon da ta gan shi. Ashraf ya kalli Little ya ce, "Ke, wato kin girma yanzu ko? San ba za ki je baki ma zuwa wurina ko ma ki zo mu gaisa ko wani abu, sai dai in mu haɗu a wani gun." Ta riƙe haɓa ta ce, "Na isa haka yaya? Kana gani yaya nesa san ba ta bari mu je wuri kusa da kai, wai muna takura muku ne kuma in ta ina za a yi hakan na samu ganin ka? In zan je ma ta ina za ka gani?" Bai yi magana ba. Momi ta ce, "Mufa?" Ya ce, "Momi fa tana ciki mana." Da sauri ta ciki. Na fita ƙariso jiki a sanye ta tsugunna daga bayansa ta ce, "Ina wuni yaya?" Juyowa ya domin ya ga mai magana, kallon mamaki ya mata, lallai kam ya san fuskan nan, sai dai wace ce, ina ya santa? She can be. Na fita miƙe ganin yaƙi amsa ta yi, wani kallo yake mata, ta yi hanyar waje da sauri ya ce, "Ke." Ta tsaya bata juyo ba, ya miƙe daga tsaye ce, "Ke." Nafi dai tana tsaye bata juyo ba, a hankali ya zo inda take cikin faɗa ya ce, "Ba da ke nake magana ba ne." Ta juyo fuska a haɗe duk da tana shakkarsa, amma sai ta daure ta ce, "Gani ne ba sunana ba kenan ke, menene?" Ta ɗan burtso baki, kallon mamaki ya yi mata ya ce, "Ba Nafisa ba ce?" Ta ƙara haɗa rai ta kalle shi ta ce, "Wato ka ma manta da ni, ka ɗauko ni daga garinmu amma ka manta da ma sunana gaba ɗaya." Ta juya cikin takaici za ta wuce, da ƙarfi ya riƙe hannunta ya jawo ta, kallon tsoro ta mai ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, me kake yi ne haka?" Kallon ta ya ce, "Lallai kam ita ce." Ya faɗi haka a ransa a fili ya ce, "An ce mini kin samu hoto, ashe har kun yi hoton." Ta ɗaga kai ta kalle shi dai bata yi magana ba, ya ce, "Wato yanzu makaranta ya mai da ke mara kunya ko?" Ta ce, "Me kuma nan yaya?" Yanda ta yi maganan ne sa ya ce, "Lallai fa yarinyan nan." Ƙoƙarin ƙwace jikinta take, ya ce, "Ni ba yarinya ba ce ba, ka daina ce min yarinya." Ya sake ta tare da cewa, "Hmm hmm hmm, ke me ya hana ki dawowa gida har kusan shekara 2?" Ta juyar da kanta gefe ta ce, "Me nema na aka yi da zan dawo?" Ya dawo ya zauna ya ce, "Ina za ku je haka?" "Biki za mu je." Ya fara cin abincinsa, ya juyo da niyyar magana ya gabata nan mama ne wai mamaki ne ya kama shi ya ce, "Lallai yarinyar nan yaushe ta girma haka? Gaba ɗaya ta ma canza kamar ba na riga ba." Ita kam tana fita ta yi ɗakin su, falo ta zauna ta matsa hannunta, jikinta sai rawa yake yi. Me yasa suka haɗu? Ni ma kaina to ban san me yasa kuka haɗu ba Nafi. A can gefe kuwa Little ta ganta a falo zaune ta kifa kanta, ajiyar zuciya ta ce, "Fina, me hakan? Mun taho tare shine zaki taho ki bar ni?" Nafi ta ɗago kai ta kalle ta sannan ta ce, "Sorry my little, wallahi ji ne kaina na sarawa." Cikin damuwa Little ta ce, "Sannu, ko zaki haƙura da zuwan ne?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, mu je, ni ma ina son zuwa, kuma ai kan ya daina, ba wani abu." Nan suka miƙe suka tafi, ta ƙara gyara fuskanta suka fito sun shiga mota kenan, shi kuma ya fito daga ɓangaren momi yana kallon su har sun shiga, ya ɗan yi wani smiling murmushi kawai ya ce, "Yaran nan sun girma fa." Abin da ya faɗa kenan ya gaba, shi kuma ya shiga motar Little. Suka shiga motar Little, yar ƙaramar motar nan wadda kawo ya saya mata wai murnar gama secondary school ne. A can gefe guda kuwa Umma suna zaune tare da Asim a can ƙuryar ɗaki. Asim ya nesa ya ce, "Umma, tana shan maganin nan kuwa?" Ta yi murmushi ta ce, "Ai tun da muka bata maganin nan na san haka ne. Na tsorata da ita ba kaɗan ba akan in har ta haihu yanzu da Ashraf to lallai kam wulaƙanta ta zai yi, domin kuwa ba maza ba san mace mai saurin haihuwa suke ba." Asim ya ce, "To ki daidai tabbatar tana sha, domin ko in har ta haihu da Ashraf yanzu da farko to komai ba zai yiwu ba, ba za ma ta ba mu haɗin kai ba. Sannan mu ma nan da kika gani in muka halaka Ashraf bayan mun amshe kamfaninsa da sauran dukiyar da duk yake da shi, in har abin da aka haifa ya girma ya gane haka, kin ga da matsala." Umma ta jinjina kai ta ce, "Kar ka damu da wannan, amma ni har yanzu fa hankali na bai kwanta da wasiyar da ya bata ba." Asim ya ƙurawa ƙasa ido sannan ya ce, "Ƙarya yake, ni da farko na yadda, sai da na ga wani murmushi da kawo yayi bayan ta kawo mai kawai jikina ya bani ba haka ba ne. Sai daga baya ne na yi tunani ta ina mutumin nan zai mutu ya bar wasiyar kuɗi kaɗai, ba zai yiwu ba." Umma ta jinjina kai sannan ta ce, "Ni ma dai yadda nake gani kenan, babanka ya nisa ya san ba haka ba ne, sannan ni ma na san halin ya sare, ba zai bar wasiyan kuɗi kaɗai ba." Nan suka ci gaba da kulle kullen su. Ni ko dan Hamza sai cewa ne, "To Allah ya kyauta, ita dama zuciya kowa da irin tasa." A gefen su Little kuwa an ɗauko amarya suka wuce inda za a yi event ɗin, suna tafi ana hira da ƙawaye. Na fi kuwa har yanzu ba ta kunya, wai har yanzu kunya take, ba ta shiga hiran nasu har suka isa.
Guri dai yayi kyau yanzu. Bayan amarya ta zo ne aka fara gudanar da shagalin biki. Nafi tana zaune gefe, ganin yadda 'yan mata ke rawa da ake liƙe su, Little ma haka ne. Nafi ta ɗan rage ta raɓe gefe guda da rawar da Little take, tana ɗan juya. Tunanin kiran Feri ne ya zo mata. Nan ta miƙe ta ɗan zo kaɗan daga inda ake shagali. Daga can Feri ta ɗauka ta kira ta, suka shiga hira. Tana nan a tsaye suna waya, sai duk sanda suka kalli juna idanunsu na kanta. Haka yasa ta yi mugun tsarguwa. Daga gani sun su ma bikin suka zo. Hakan ne mutumin ganin yana bayanta ne yasa suka haɗa ido. Ta zare ido cikin mamaki ta ce, "Malam, lafiya kake zuwa kusa da ni?" Wani murmushi ya mata sannan ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki." Kallon shi dai da mamaki sannan ta motsa baki a hankali ta ce, "Ba tare da naka." Amma sai kawai ganin yayi shiru, "Da Allah kar ki kore ni, kar ki nuna baki so da daga gani na yau na ɗaya." Na fi mamaki ya kama ta, ta kalle shi, sai dai har aranta ya so ya bata dariya ba kaɗan ba yadda ya magana. Ci gaba da cewa, "Suna na Al'amin, masoyin wannan yarinyar." Juyawa ta yi gaba da bayanta ta ga wace yarinya ce. Babu kowa, sai kawai ya mata murmushe ce, "Ina kike duba ne bayan ga ta nan a tsaye?" Na fita harare shi, ya gane hakan da ita, ta gane da ita yake yi. Hakan yasa ta yi shiru. Bata san da murmushi ya ƙwace mata ba ganin yayi wani irin magana. Ba wai ɓata rai sai ta yi ba, sai dai kawai kai haƙuri, ni matar aure ce. Gani ta ya hau dariya, ya kalle ta ce, "Matar aure? Wow, na gode, da alama da wuri za mu yi aure in kin na killace ki a ɗaki." Na fita mai wani irin harara, da sauri ya ƙara riƙe kunne ya ce, "Ta ya zaki ce ke matar aure ce? Ina mijin?" Shiru na fita ya ranta ta ce, "Ina fa yake?" "Yana can gun matarsa." Al'amin ya murmushe ce, "Please, da Allah ki amince da ni, zan kula da ke yadda baki tunani. Ni ɗan garin Katsina ne, sannan kuma kanwar maman yarinyar da take ake aurenta yanzu ni kanɗanta ne." Na fita kalle shi ta ce, "Lallai kan yayi kyau." Hannunsa ya haɗa guri ɗaya ya ce, "Don girman Allah, sunanki?" Ta ce, "Suna na Fina." Abinda ta faɗa kenan. Ya ce, "Wow, nice name. A ina kike?" Ta juya kai ta ce, "Zan koma." Bata jira amsar shi ba ta yi tafiyar ta. Biyo ta ya fara yi, sai kawai ta juyo ta ce, "Don girman Allah ka ƙyale ni." Kansa ya shafa ya ce, "Kai, na ji daɗi don sake kiran sunana da kika yin nan, don Allah ƙara kaɗan." Hararan shi ta yi ta juya. Ta ji daɗi sosai daga da ta ga bai biyo ta ba. Haka kawai sai ta ji tana murmushi. Sai da aka gama komai, wajen sallar isha suka fito za su tafi. Suna fitowa ya taso ya zo gunsu tare da musu sallama. Little ta amsa tana mai kallon san kan sani a ina ta sai masa. Ya ce, "Little manya, can na ganki kina ta rawa a wurin bikin Aminiya." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ya Al'amin, Allah sarki bingo." Ya yi murmushi kawai, ita ma murmushi ta ce, "Al'amin, dama kai ne? Ni ban na ce na rasa inda na san ka, ashe ma in ka zama babba ko a hanya ma na ganka zan wahalar gane ka." Ya harare ta ce, "Lallai kam Little, a gaban Sweet Fina kike faɗar haka?" Ta kalle shi sannan ta kalli na fita, juya kanta gefe ce, "Yaushe ka ganta?" Ya ce, "Ga ta nan sai wulaƙanta ne take, ashe kawar ki ce?" Little ta kalli Fina ta ce, "Fina, dan uwanmu ne fa kike wulakantawa." Na fita kalli Little kamar za ta yi kuka ce, "Ina zuwa, bari na ajiye su Hajiya na dawo domin in kai ta gida." Na fita harare shi ta ce, Cewa ne zan bi ka?" Ya ƙara haɗa hannayensa ya ce, "Little, please." Little ta juya da sauri ta shige mota ta ja ta yi gaba tana dariyar mugunta. Na fita sake baki tana kallon Little cikin mamaki. Al'amin ya kalle ta ya ce, "Sweet Fina, da alama ne ɗin nan ne, ni da ne zan kai ki." Ta juya cikin takaici ta ce a waya a wayance, "Oho, hakan kake tunani?" Ya ce, "Matata tana gurin nan, ba dole ne in zo ba." Na fita kalli agogon hannunta, ƙarfe 8, gashi mutane sun watse. Katse ta yi da cewa, "Please, Sweet Fina, ki taimaka. Ai in dai gidan su Little ne na sani." Ba dan ranta ya so ba ta ƙare sagun motar ta shiga rai a ɓace. Tana shiga ya zuƙe gilas ɗin ya kunna AC. Ita kam hakan kawai ta mai da kanta tana kallon waje. Sun fara tafiya, sun yi nisa sosai yake ce ma yana mata magana. Ganin ba ta da niyyar kula shi ne ya shiru. Daidai ƙofar gidan ya yi fakin wannan. A daidai lokacin Ashraf ya fito zai fita. Kallon motar da mamaki zai wuce, sai ya ga alamar mace na ciki, ba dai Little ba ce. Abin da ya zo masa kenan, haka yasa ya ja motar ya yi fakin a gefe. Ita ma na fita zo fita ya sa lock ya kulle. Mamaki ta kalle shi, hakan ya sa ya kashe mata ido sannan ya ce, "Sweet Fina, shikenan babu ko sallama?" Ta turo baki ta ce, "Idan na fita zan maka sallama." Ya girgiza kai alamar a ya miƙa mata wayar sai ce, "Na yafe nan, a'a, na yafe, nambar ki kawai nake so." Murmushi ta ce, "Sorry Al'amin, ba ni da waya, ka yi haƙuri." Kallon mamaki ya mata ya ce, "Menene? To shikenan, dan ba kya son ki bani namban ki shine zaki faɗi haka?" Ta girgiza kai alamar a'a, ba haka ba ne, bani da ita ne. Kallon mamaki ya mata, "Shikenan."
Ashraf ya cika fam mai Little take a mota har yanzu. A zuciya ya fito zo ƙofar da take daidai lokacin da Al'amin ya cire sim ɗinsa na MTN ya bar na Glo, ya miƙa mata wayar, ya ce, "Ga tawa nan, akwai sim a ciki, ba wanda ya san ni da sim ɗin nan sai ke abin nan, idan na fita zan sayi wani." Mamaki ta kama ta, ta kalle shi za ta yi magana suka ji ƙwanƙwasa gilas ɗin motar inda take. Al'amin ya zuge gilas cikin tsananin mamaki ke kal Ashraf take yi, ransa ya kai ƙololuwa gun ɓaci. Ita kam tun da ta gan shi gaban ta ya fara faɗuwa. Al'amin ya katse mugun kallon da yake, ya ce mata, "Ya ina wuni?" Ta ce, ya ce ina ya ina wuni. Wani kallo ya buga mai ba tare da ya amsa ba, ya kalli Nafi cike da tsananin taƙaice ce, "Za ki fito ko sai na karya ki?" Motar ta buɗe za ta fita, Al'amin ya sake ce, "Sweet Fina, gashi." Juyawa ta ta kalle shi, haka kawai ta ji tana son amsar wayan yanzu a gaban Ashraf. Hannu ta sa ta amsa, ta ce, "Na gode," ta yi waje. A gabansa ta raba ta wuce, gabanta faɗuwa yake, ya bi ta rai a ɓace, hannunta ya riƙe da ƙarfi ya ce, "Abinda na koya miki, abin da aka koya miki a makarantar kenan?" Idanunta cike da ƙwalla ta daure ta ce, "Me kuma na yaya?" Yayi wani murmushin takaici ya ce, "Me kika yi? Har kin kai ki zauna a mota da namiji, ku zuge gilas, ku daɗe a ciki?" Nafi wadda hannunta ke mata raɗaɗi riƙon da ya mata ta ce, "Kawo ni gida ya daga gun biki." Zai yi magana kawai hawaye suka zubo mata. Cikin rawar murya ta ce, "Yayi hannuna?" Kallon hannun ya a lokacin ya kula da yadda ya matse mata hannu sosai, ga agogo agun. Gashi kuwa har ya ji mata ciwo. Mamakin kanshi ya kama, ya juya da sauri ya shiga motarsa ba tare da ya kalli inda take ba. Nafi agogon ta cire ta bi ciwon da kallo. Lallai kam ta yadda ya Ashraf baya ko digon santa. Wasu zafafan hawaye suka zubo mata, ta juya a hankali ta yi ciki. Tana shiga ta cillar da wayan kan gado, tana kallon Little. Ita ma dariya ta yi ta wuce ta gaban madubi ta tsaya. Bayan ta yi alwala a ranta ta ce, "Dama ke ma kin yi laifi tun farko, kin fi kowa sanin Ashraf ya fi ƙarfin ki, me ya kai ki?" Hawaye ta share sannan ta fita jiki a sanye. Bayan ta yi sallah ne Little ta dame ta da zancen Al'amin. Shiru kawai ta yi, dama bata kunna wayar ba balle ya kira ta. Ganin ta ki kula ta ne yasa ita ma Little ɗin ta yi shiru. Nafi kuwa kawai kwanciya ta yi, ranta fal yake da tunani kala-kala da ɓacin rai. Shi kuwa Ashraf yana shiga mota ya wani hutun takaici, meye ne nashi na zaƙewa haka? Wata zuciya ta ce, to yarinya ce karama, ko karatu bata gama ba, ko kunya ce, ko ai da kunya ma a ce tana zama da saurayi a mota. Ko ba komai amana ce shi ita a gare shi daga wani gari, dole ne zai kula da ita kafin ma hakan ɗin mazan zamani su hure mata kunne. Ya ɗan bigi steering motarsa kaɗai ce, me yasa a gaban wannan yaron ya haka salon ma ya rena ni? Ya ƙara jan tsaki na takaici, haka ya gangara gun abokin na gun aikin da zai amshi takardunsa, duk ran shi a jagule. Washe gari kuwa Nafi bayan ta tashi daga bacci ta fita zuwa kicin, suka gaisa, farin cikin kewar juna suka yi, ta zage ta shige cikin su tana taya su aiki. Da suka gama suka fito suka yi kicibis da Umma. Rai a haɗe Umma ta ce, "Ke wace ce kuma daga ina kike? Dalilin me da zaki shigo mana kicin?" Na fitar risina kaɗan ta gaishe ta sannan ta miƙe sai ta ce, "Umma, baki gane ni bane?" Umma ta haɗa rai ta haɗa rai. Na fita ce, "Ni ce fa Nafi." Umma ta ƙara kallon ta, ba shakka ita ce. Hararanta ta ce, "To uban me kike a nan? Dama ba makaranta kike ba?" Ta ce, "Dama hutu ne na zo, shine ban hutun na jima ban zo ba ne, shine yanzu na zo." Umma ta haɗa rai ta ce, "To yanzu gulma ce ta da ke ko kuma me?" Kawai murmushi kawai ta ɗan wuce, bata ji haushin kalaman Umma ba. Ta kalle ta ta ce, "Umma, na shiga ciki ne kawai." Ran Umma ya ɓaci ganin yadda yarinyar nan bata kula da ita ba ma, gashi ta san yarinyar da take yan riga, amma yanzu ta girma, gashi dai ba wanka ta yi ba, amma ga ta tsaf ba kamar wancan kucakar ta da ba. To alhamdulillah, muna nan a babi na uku, littafi na huɗu kuma babin ƙarshe. Inda kuma na zo inda zan dakatar da littafi na huɗu. Littafin da yake da taken Zuciya Kowa da Irin Tasa, da fatan za ku jiran nan ba da jimawa ba. Yadda na kawo wannan gaba ɗin, kafin dai na rufe ɗin nake cewa a yi haƙuri, zan ɗan je na ɗan yi wani aiki na ɗan wani lokaci kaɗan. Allah ya ba mu ikon ibada ba tare da gajiyawa ba, ya kare mu daga duk wani abin da zai ɗauke mana hankalinmu kan ibadanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya kuma sa mu gama mu yi ibada lafiya. Na gode ƙwarai da irin ƙaunar da kuke mini, da kuke kula da ni, da kuma addu'o'inku da neman littattafan da kuke yi nawa. Ba ni da abin da zan ce muku face sai dai godiya. Allah ya bar zumunci, ya ƙara mana ƙaunar junanmu. Duk wani masoyin littafin da nake karantawa, ina miƙa saƙon gaisuwa tare da fatan alkhairi. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Muna nan dai har nan. Umma ta juya cike da takaici da niyyar lallai sai ta sa an kori yarinyar nan kafin ta zama musu masifa. Na dai ta yi gaba, sai ta tsaya tare da juyawa, ta bi Umma da kallo, ta girgiza kai. Ta juya za ta wuce, ta hango Asim ya nufo Umma da sauri tamkar zai faɗi. Kallon yadda yake ne ta san da alama akwai maganan da yake son isarwa. Hakan ne sa Umma da sauri, tana ganin yanayin shi, ta yi ɓangaren ta da sauri ita ma. Na fita juya tamkar za ta yi koma ɗaki kuma, sai ta ji tana son ta ji me ke faruwa. Hankalinta ya ƙi kwanciya. A hankali ta zo ɓangaren Umma, sai kuma ta rasa ta ya za a yi ta shiga ɗin kar ya zama wani abu. Shiru ta ganin halin ne hakan yasa za ta juya, hankalinta ya ƙi kwanciya. Tana juyawa ta hango Asabe mai aiki daga kicin, ta hango ta riƙe da tiran babba da kuloli a kai. Na fita ƙariso gunta ta ce, "Asabe, ina zuwa?" Asabe ta ce, "Umma, zan kai wa kayan kumallonta." "Aha, to shikenan, bari in kai miki mana, dama wannan zan shiga." Cikin rashin damuwa Asabe ta bata ba tare da ta yi wani abu ba ta fita. Nafi kan da sauri ta nufi ƙofar Umma, gabanta sai dukan uku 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 yake saboda tsoro. Sai dai ta rasa dalilin da yasa zuciyarta ke tunzura ta akan lallai sai ta shiga. Murda ƙofa ta yi a hankali ta shiga da sallama. Ta suna can ciki, ita ma ciki ta yi, bata yi mamaki ba dan dama bata sa a ranta za ta gansu a falo ba. Nan ta wuce cikin tsoro za ta ajiye tiran kan dining, sai ta kalli ɗakunan da suke falon guda biyu, a ina suke? Abinda ta faɗa a ranta kenan, lallai kuwa akwai matsala. Lallaɓa ta yi ƙofar ɗaki tare da sa kunnenta kamar munafuka. Jin alamun rashin mutum ya sa ta ƙara sa ɗayan, zuciyarta ne ƙara ke tsananta bugawa. Wannan karon da ta yi sa'a, ƙofar ɗin tana zuwa jiki ta ɗan ji cikin faɗa-faɗa wadda ya sa ta yi tsorata. Jin muryan Asim ne ce, "Umma, ni fa ina baƙin ciki da wannan yanayi, baƙin ciki zai kashe ni. Ya zan yi da wannan? In har na ci gaba da ganin Ashraf, to lallai ina ji zan bar gidan nan." Gaban Nafi ne yanke faɗi. Mai kenan? Ta faɗi haka a ranta kafin ta nemo amsar tambayanta. Ta ji Umma tana cewa, "Ni ɗin ma hakan nake ji, ni ma an ce maka farin ciki nake idan na gan shi, to ya za mu yi?" Cikin faɗa Asim ya katse Umma da cewa, "Ya za mu yi? Yanzu fa yan gun aikinmu ba su wani karrama ni bare girmama ni, magana na ma ba zai suke ba. Sannan yanzu abokina da muke aiki ya sanar da ni cewa shareholders na kamfaninmu ya sun yi meeting akan za su dawo da Ashraf matsayin da nake kai, in ya so ni su rage min matsayi. Wallahi in ba ku wasa ba zan yi aika aika." Umma ta gyara ta ce, "Asim, kai haƙuri, in ba kai a hankali ba za ka jawo mana babban matsala." Cikin zafin ya ce, "Hankalin me zan bi, Umma? A hankalin me? Ni wallahi na kira ma 'yan daba yanzu kafin na zo nan domin in sanar da su in ya fito aiki an ji masu tare shi su kawar da numfashin shi." Jikin Nafi ne rawa yake yi kawai, har tsuma take saboda tsananin tsoro da fargaban abin da kunnen ta ya je mata. A tsorace ta juya cikin tsananin tsoro da firgici ta yi waje, har kafanta na harɗewa ta faɗi ƙasa. A ɗaki kuwa Asim, Umma ne ta kalli Asim ta ce, "To yau dai Lahadi ba aiki, ka kiyaye na gaya maka." Inda ni ma ɗan Hamza firgici ne yasa nake cewa alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen babu na uku cikin littafi na huɗu. Littafi na huɗun ma duka nan zan dakata. Allah sarki, ku yi mini haƙuri da uzuri, tare suke, ku nema kawai ku sha labari, ku nemi na biyar ɗin, tare suka zo da na huɗu. Huta lafiya.